Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Mas'ud ya ce wa Musti, Allah ya nuna min aurenka da Surayya, na zauna na bata labarinka da sanda ka shiga firgici, sanda ka ga aljana. Dariya suka kuma yi. Mustapha har da riƙe cikinsa dan dariya kamar ya faɗi. Allah sarki Fahad, Ubangiji ya yi masa rahama. O rayuwa. Amin. Mas'ud ya faɗa daidai lokacin da suka shigo falon Daɗi. Musti idanunsa akan kujera inda yake zaton Aimana ce kwance, ganin ana rawar sanyi cikin hijabi. Kai tsaye wajen ya nufa, ba ko kunya, ko gaida su Daɗi bai yi ba, ya kalli Mus'ab ya ce, baka kallon rawar da jikinta ke yi ka barta a haka, babu wani taimakon gaggawa? Ba ɓangare na ba ne. Mus'ab ya miƙe ya bar falon. Musti buɗe hijabin yayi, ya ɗago ta, ta buɗe idanunta da suka yi jajir, da ta ga shine sai ta koma ta mai da kanta ta kwanta, sannan ta sa hannunta ta ture hannun Musti da ke taɓa jikinta, wanda ya ji masifar zafi a jikin nata. Ka cika ni, kar ka sake taɓa ni, ta faɗa lokacin da ya sanya hannu yana ƙoƙarin tashin ta zaune. Ɗan matsawa ya yi kusa da ita sosai, bakinsa saman kunnenta, a hankali kamar baya son magana ya ce, ki tashi na kai ki hospital ko kuma na ɗauke ki da kaina, babu ruwana da su Daɗi suna kallo na. Da sauri ta miƙe zaune ta zura takalmanta da ke zube a saman kafet ɗin, ta miƙe tana ƙoƙarin faɗuwa, ya sauro riko ta jikinsa suka fita daga falon. Ma, wai su kaɗai za su tafi ko za ka bi su ne? Dariya Ma'aruf yayi ya fice daga ɗakin yana musu sai da safe. Musti da kansa ya buɗe mata murfin motar ta shiga, sai da ya gyara mata zamanta ya maida ƙofar ya rufe, ya zagaya mazaunin driver. A hankali yake tuƙin motar yana yi yana kallonta, hannunsa na cikin nata, yana kallonta cike da kulawa har suka ƙarasa wani babban private hospital da ke Zoo Road. Lokacin jikinta yayi zafi sosai, yana riƙe da ita a jikinsa. Cike da kulawa nurse suka karɓe su, kai tsaye gado aka ba su. Sanda doctor ya duba ta, cewa Musti yayi damuwa ce kawai, sai zazzaɓi, jininta kuma ya hau, dole sai an bata gado. Musti ya siyo komai da suke buƙata, aka saka mata drip, tuni barci ya awon gaba da ita. Mustapha ne ya zauna a gaban gadon saman farar kujera ya zuba mata idanu yana kallonta. Mas'ud ya kira ya sanar masa an ba su gado, ya faɗa wa ma. Ma ta kira Musti suka yi magana ta ce ko Anta Hassana ta zo shi ya tafi gida saboda ya bar Sumayya ita kaɗai. Ya ce ba sai kowa ya zo ba, zai zauna zuwa safiya sai antin ta zo. Ajiyar zuciya ya saki lokacin da ya ajiye wayar, shi gaba ɗaya ma ya manta da wata Sumayya a gida. Ya gama duba wayarsa ya ga babu lambar Sumayya a wayar. Shahid ya kira, Shahid da bai yi barci ba yana falon Ammi yana kallon wasan ƙwallo, ya ga kiran yayan nasu. Hello yayanmu, barka da dare. Barka dai autan Ammi. Ka je ka gaya wa Sumayya ta rufe ko ina ta kwanta. Ba zan dawo ba, ina hospital Aima ba lafiya. Yayanmu me ya samu Aima? Fever ne. Okay, amma Abba ya rufe gida, ka san doka ne. Bari na duba in Murjana bata yi barci ba sai ta kira ta a waya ta gaya mata. Okay, Musti ya faɗa yayi saurin katse kiran ganin Aimana tana motsawa. Saurin kallonta yayi, zuciyarsa ya ji ta zo masa har wuya, a fusace ya ce, ki sani aurena da ke babu saki. Idan kin ga na rabu da ke to mutuwa na yi, kuma kar ki sake min irin wannan maganar. Idan na fusata komai zai iya faruwa. Ina da kishi, ki kiyaye min maganar wancan sojan. Turo baki Aimana ta yi ta juya can ta ci gaba da barcinta. Mustapha kusan kwanan zaune yayi, duk motsinta yana kulawa da shi har zuwa safiya. Anta Hassana ce ta fara zuwa tana ta mita dan bata ji batun dare da ita za ta zo ta kwana da Aimana. Wannan ai rashin kunya ne, zaka zo asibiti ka kwana da yarinya kamar ba ta da gata. Wa ma ya san iya abin da kai mata, Allah ya sa ma baka lalube mana diya ba. Musti bai ce komai ba, yana gefe yana danna wayarsa tare da murmushi. Anti tana ta mita har Ammi ta zo. Ita ta sa Anta Hassana ta yi shiru, ta tasa ƙeyar Mustapha ya tafi gida, ya shirin komawa Lagos. Yana tafe a mota yana murmushi shi shi kadai, musamman idan ya tuna mitar Anta Hassana, wai ya lalube musu diya. Ina shi ina wannan ɗanyen aikin. Yana shiga gida Sumayya ta tare shi tare tambayarsa ya jikin Aimana. Da sauƙi kawai ya ce mata, ya wuce ɗakinsa ya sanya makulli. Wanka yayi ya kwanta ramuwar bacci, bai tashi ba har bayan azahar. Sallah yayi wanka, ya sa Shahid ya sai masa tiket. Yayi sa'a kuwa akwai jirgin da zai tashi zuwa Lagos ƙarfe 7 na daren ranar. Gidan Anta Halima kai tsaye ya wuce. Jiya ba su haɗu ba, yana so su ƙarasa magana ga zancen haɗa lefe. Yana shiga gidan yaran Anta Halima suka rinka murna ga Uncle Musti. Mustapha yana son yara sosai, shi yasa ya rungume su yana tambayar su makaranta. Har ya zauna saman kujera yana tare da yaran, sai da anti ta yi musu magana sannan suka fita daga ɗakin. Ya cire hular kansa ya ajiye a gefe yana kallon anti ya ce, kin korar min yara, in ba su bar ɗakin nan ba, ba za su bar mu mu abin da ya kawo ka ba. Gashi ka ce yau zaka koma Lagos. Ajiyar zuciya ya ja kafin ya ce yau zan koma, ya Maganar mu ta jiya, na riga da na yi masa magana, ya ce an jima zai je ya gano wajen sai a san abin da za a yi. Ok, yanzu dai ga ATM card ɗina nan, a yi dukkan abin da ya kamata. Ba na son lissafin an yi kaza an yi kaza. Kawai a yi komai, sannan ku yi magana da Antasana. Gobe ku je ku haɗa lefe a kai wa Aimana. Don Allah anti ku sai kaya masu kyau da tsada. Kuɗin ciki zai sayi komai insha Allah. Ba ka da damuwa ɗan uwa, kawai dai ka san Anta Hassana akwai faɗa da mita. Wai ke ma tana miki? To antuwa ta ƙyale kowa ma yi masa take yi. Musti yayi dariya ya ce, ki bi ta a hankali za ku gama komai lafiya. Insha Allah, anti ta faɗa, miƙewa yayi suka yi sallama ya tafi. Asibiti ya wuce, ya tarar na an sallame su sun koma gida. Anti ya kira yana ƙorafin me yasa ba a gaya masa ba. Sannu Muhammadu ubanmu, ni fa anti ba nan na dosa ba. Kashe wayar ta yi bata jira me zai faɗa ba. Musti ya so ya je gidan su Aimana amma ya ƙyale saboda sun yi waya da Ammi take gaya masa gidan akwai mutane dole ne ya haƙura. Haka ya sa kai ya wuce Lagos ba tare da ya sake ganin Aimana ba. Abbas wata irin rayuwa yake yi mai cike da kunci da damuwa, gaba ɗaya ba shi da kuzari, haka yake jin sa kamar wani mara lafiya. Ga ayyukan da suka saka shi a gaba, yau yana kwance a ɗakin su da ke barak. Suleiman ya kalle shi, ganin yadda ya ƙura waje ɗaya idanu yayi shiru yana dafe da kansa. Suleiman da ke zuƙar sigari ya matso kusa da Abbas ya miƙa masa sigarin. Ka karɓi wannan kaɗan zuƙa aboki, za ta rage maka damuwar nan. Kai kurum Abbas ya girgiza masa alamar ba zai sha ba. Aboki, ba na son ganin ka cikin damuwar nan. Wai ga manyan babies nan a garin nan, ka tsaya wannan yarinyar tatsitsiyar kana ɓata wa kanka lokaci. Ka shirya a daren nan yau za mu je club tare. Za ka samu wacce za ta ɗebe maka kewa. A fusace Abbas ya tashi tsaye yana huci ya nuna Suleiman, ka fita sabgata Suleiman, dole sai na yi rayuwa irin taka ne? Dan na shiga damuwa sai na jefa kaina a bala'i da fushin Ubangiji. Lokacin ina da ƙuruciya ban nemi mata ba, ban sha sigari ba, balantana kuma yanzu da shekaru na suka haura 40. A yanzu fata na da buri na mutuwa a koda yaushe. Ni fa musulmi ne, na yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Damuwar nan da nake ciki, jiki da zuciya ne suka kasa sabawa da rashin Aimana, amma na yarda da kaddara ta, daman ba ni da rabon aurenta. Ina da Alƙur'ani shine yake mantar da ni dukkan wata damuwa. Taba sigari ko wata ɗiya mace ta yi kaɗan ta ɗebe min kewar Aimana. Fuhu ya fice daga ɗakin a fusace. Suleiman taɓe baki yayi ya koma inda Abbas ya tashi ya kwanta. Ita ko Marjana tsaye take a gaban closet tana zuba kayanta a cikin babbar trolley. Da sallama Sumayya ta shigo ɗakin, ta zauna a gefen gado tana kallon Murjana da ta zama wata ƙatuwa, ta yi fari ɗau da alama mai ta fara shafawa, saboda da ba haka take ba, baƙa ce ita amma ba can ba, baƙinta kuma mai kyau ne. Wai lafiya zaki zuba min idanu haka yaya? Gani ne kin zama wata hajiya, ga uban fari da kika yi, ni dai Allah ya sa ba bleaching kika fara ba. Murjana ta yi fari da idanuwa ta yi juyi ta ce, ayin gaya miki kuɗi duniya ne. Kin ga kuɗin da nake kamawa kuwa? Ai Salim ya kyauta min da ya nuna min wannan harkar. Yanzu ma wani Alhaji zan yi wa rakiya Dubai. Marjana, wai baki ji maganar da na gaya miki ba dama ran nan? Marja, wannan rayuwar fa ba ta da tabbas. Dan Allah ki bar wannan harkar ta ɗaukar zunubi. Ni fa ina da mijina a hannu kuma shi ya nuna min harkar nan. Ke ƙarshe ma shine ya haɗa ni da wannan alhajin ya ce na yi masa rakiya Dubai. Sumayya tagumi ta ja tana kallon Murjana. Amarya ce ta shigo ɗakin babu ko sallama. Ta sami gefen Sumayya ta zauna tana aika mata da harara. Murja, ga wannan boka tsita ya ce a zuba wa Alhaji abinci zai manta da ke in dai ya ci abincin ba zai sake tunawa da ke ba sai ran da ya ganki. Tsalle Murja ta yi ta ɗane amarya tana murna, sai da ke mama ina alfahari da ke uwata maganin kukana. Mama, yanzu dan Allah ke ma biyo Murjana kike yi, ke da ya kamata ki gaya mata gaskiya, haba dan Allah. Karuwanci fa kenan kike ɗaure mata ƙugu ta yi a cikin gidanmu ko? Gidansu dai. Ke kuna da gida ne? In dai namiji ne ga kinan gashi. Ba dai kin ce kin daina asiri ba ƙarya ne? Ai gashi dan kin fara gani kina zaune a gida zaki zama bora wallahi. Maza Murjana tashi ki je ga alhajin can ya aiko a ɗauke ki. Naga irin motar jiya ta faka a ƙofar gida. Murjana ta saba jaka a kafaɗarta ta sa kai za ta fita. Amarya ta ce, "Yauwa Murjana, na ce dan Allah kar ki manta da abayar nan da na nuna miki irin ta babar Salim. Ba ki da damuwa mama, zan siyo miki wacce ta fita ta tsada." Sumayya ta kalli amarya ranta a ɓace ta ce, "Mama, me ce kuma abaya dan Allah? Abba fa yana matuƙar bakin ƙoƙarinsa, me kika nema kika rasa na sutura, zaki wani ce a siyo miki abaya. A yau kika gaya wa Abba kina son abaya zai baki kuɗin ki siya. Ke zo ki fita daga nan ki bar min gidana." Mama, ni fa gaskiya nake faɗa miki. Sumayya, ko ki fita daga ɗakin nan ko kuma na saba miki wallahi. Sumayya ta fita zuwa ɗakin Ammi suka gaisa. Sun jima suna hira tana ba wa Sumayya haƙuri akan auren da Mustapha ya yi ba tare da sanin ta ba. Ta gaya mata yadda abin ya faru. Sannan ta bata shawara yadda za ta zauna da mijinta da kuma abokiyar zamanta Aimana. Anta Halima sun haɗo kayan lefe na kece raini ita da Anta Sana.
Ko da suka kawo gidan, ɗakin Momi suka aje. Anta Hassana bata zauna a gidan ba, ta wuce gidan Ana saboda ta gaji sosai. Alhaji Kamal ya ga kaya kuma ya sa albarka. Ya ce Momi da Ahmad da Shahid su kai kayan har za su tafi. Ammi ta ce, "Alhaji, amarya fa bata ga kayan nan ba, a yi mata magana." Momi ta leƙa ta gaya mata ta zo ta ga kaya. Ta leƙo daga bakin ƙofar sashen ta ta tsaya tana ƙarewa akwatunan da ta kasa ƙirga yawan su. Ta taɓe baki ta koma cikin ɗakinta ba tare ta ce komai ba. Su Momi suka wuce da kayan. Alhaji Kamal ya bi Ammi ɗakinta. Juyowa ta yi ta kalle shi, ta ja ta tsaya tana kallon sa. "Madam, wai me ya canza min ke ne? Me zai canza ni kuwa? Kai ne dai na ga ka nufi wani waje daban." Aje hular kansa yayi ya zauna saman kujera yana murmushi. "Alhaji, da ka fita na same ka a ɗakin ka, ba na son rigima. Ka san dai yau amarya ce da kai ko? Saboda ita ce da ni kuma sai aka ce ba zan shiga inda raina yake so ba. Kowace a cikin ku ta sani nakan shiga ɗakin da nake so ko da ba a can nake ba, in dai ina da magana da ita. Ke ma dan rigima kike ji ne shi yasa kika kasa fahimta ta." "Au, rigima ne? Ni ƙaramar yarinya ce kenan?" "Eh mana, ni a wajena kin farau da yarinta." Dariya Ammi ta yi ta zauna kusa da Alhajin. "Ba ni ruwa na sha," Alhaji Kamal ya faɗa yana kallanta. "Ni fa Alhaji ba zan baka ruwa ba. Na ma tuna ba ni ma da shi a ɗakin nan. Ɗazu nake gaya wa Ahmad idan ya fita ya taho min da shi. Babu a sto ne?" "Eh, haka Shahid ya ce da nace ya ɗauko ya sa min a firij. Kin ga yanda abu ya kasance ba zato ba tsammani ko? Na tausaya wa Aimana, na kuma taya Mustapha murna. Allah ya taya shi riko ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Amin, Ammi ta faɗa tana kwantar da kai jikin kujerar take kai. Da so na yi na bashi gidana da ke Kabuga ya zauna a can. Sai kuma Halima take gaya min sun gama magana, saman gidan da yake ciki zai gyara ta zauna a can. Haka ni ma ɗazu take gaya min hakan ya fi, amma ya za a yi a ce Aimana na sama, Sumayya na ƙasa, hakan kamar ba tsari. Haka Allah ya tsara, ya ce sai Juma'a za ta tare, me kuke shiryawa ko ba za ku yi taro ba? Na ji Mas'ud ɗazu yana ce min za su yi fati ranar Asabar. A bar tarewar sai Asabar, saboda Mustapha ba zai shigo Kano da wuri ba ranar Juma'a, jirgin dare zai biyo. Shikenan, na tura masa gudunmawa ta bikin, ban samu na masa komai ba. To yana godiya, Allah ya ƙara arziki mai albarka. Amin, Alhaji Kamal ya faɗa bayan ya miƙe. Da sauri amarya da ke laɓe jikin window ta salallaba ta koma ɓangaren ta tana hucin takaici. Anta Halima ta tura wa Musti hotuna da bidiyon kayan da suka haɗo. Anta Halima ta tsaya akan komai, ganin ya tafi daidai, ita da Ahmad suke yin komai. Tsab aka gyara saman benen inda Aimana za ta zauna. Anta Sana da Anti Ummi suka je suka gano wajen yayi kyau sosai. Professor ya bawa makat ɗinsa ya ce su je da Aimana ta zaɓi kalar kayan ɗakin da take so. Duk inda suka so Aimana ta je ta zaɓi kaya ƙi ta yi. Sai Anta Hassana ce ta zaɓi komai. Suka yi komai suka gyara saman inda Aimanan za ta zauna. Yayi kyau sosai. Gaba ɗaya Aimana ba ta da walwala. Tunda Musti ya tafi Lagos ta kashe wayarta. Ko yayan Mas'ud ya kawo mata wayarsa ya ce za su yi magana da Mustapha, ba ta musu, kai tsaye za ta karɓa. Daga ya fita za ta saka wayar a airplane mode ta ajiye ta a gefe ta ci gaba da sha'aninta. Daga farko kullum tana cikin kuka da damuwa, sai da ma da daɗi suka zauna suka yi mata nasiha sosai, sannan ta haƙura ta rungumi ƙaddararta. Sau tari takan ɓuya ta yi kuka sosai, musamman idan ta tuna Abbas, tana son sanin halin da yake ciki, amma ta san haramcin hakan. Bata taɓa gwada kiransa a waya ba, kamar yadda shi ma bai taɓa kiranta ba tun bayan da abin ya faru. Lambar sama blocking ɗinta ta yi a wayarta. Sumayya gaba ɗaya ta shiga damuwa, musamman sanda ta ga an kawo kayan Aimana an jera, ta shiga ɗaki ta yi kuka sosai har sai da idanunta suka kumbura. Shahid ne je airport ya ɗauko Musti, suna tafe a hanya sun kusa gadon ƙaya Musti ya ce, "Shahid, ba za ka biya da ni ta gidan ma na ga Aimana ba kuwa?" Shahid da dariya ta kama shi ya riƙe baki, yana so ya yi dariya yana tsoron faɗan yayan nasu, ya ce, "Yayanmu ka basar kawai, gobe yanzu fa kuna tare. Kuma ma gidan a cike yake da mata. Ɗazu da Ammi ta aike ni da ƙyar na samu na shiga, ban ma ga Aimanan ba, sai Ruma na bawa saƙon ta kai mata." "Au, Aimana ma babu sakayawa? Ai ka ce antiko, yayanmu ai ka san daman yaya nake ce mata, kawai yanzu ma su da baka ne." Musti wayarsa ya zaro ya danna wa Mas'ud kira. Yana son magana da shi tun safe yake kiran wayarsa ba ta shiga. Yayi sa'a kuwa yanzu ta shiga, sai dai har ya gama ringin ba a yi picking call ɗin ba. A ƙofar gidansa Shahid ya ajiye shi ya shiga, Shahid kuma ya shige gidansu. Dama motar Ammi ce ya ɗauko. Sumayya da ta sha ado tana jin an buɗe ƙofa ta yi sauri ta tashi daga inda take zaune da gudu ta nufe shi. Musti buɗe mata hannuwansa ya yi ta shiga jikinsa, ya mai da hannun ya haɗe da jikinta yana shakar ƙamshin turarenta. "Barka da zuwa," Sumayya ta faɗa a hankali tana sake kwantar da kanta a ƙirjin Mustapha. Wani tausayinta ne ya ziyarci zuciyar Mustapha, ya tuna irin son da yake yi wa Aimana, in dai har haka take ji ita ma a kansa.
Tabbas ya tausaya mata. Ya ɗago kanta yana kallon fuskarta. Ya ce, kin yi kyau sosai, ya kike, ya gida? Fatan na same ki lafiya. Lafiya ƙalau, sai ke warka da ta addabi zuciyata. Gidan shiru babu motsin kowa. Gobe yanzu ai kun zama ku biyu. Kin ga kin samu abokiyar hira. Bata ce komai ba, ta ja hannunsa zuwa ɗakinsa. Gefen gadonsa ta yi masa mazauni, tana cire masa takalmin kafarsa. Na haɗa maka ruwa ka yi wanka? Kai kurum ya ɗaga mata alamar e. Ta miƙe zuwa ban ɗaki. Ya bi ta da kallon tausayawa. Ita ce ta taimaka masa ya yi wanka, ya yi sallah. Ya yi ta zuba idanu ya ji an ce ga abinci. Ya ji bata ce komai ba. Shi kuma har ga Allah yunwa yake ji. Ya miƙe yana kallonta. Bari na shiga wajen Amina ci abinci, ina jin yunwa sosai. Ban samu na ci abinci ba yinin yau gaba ɗaya. Ina ta ɗokin zan zo Kano. Bata ce masa komai ba. Yana kallonta ta kwanta a saman gadon nasa, shi kuma ya fita daga ɗakin. Gidan cike yake da baƙi ƴan uwan babansu da suka zo daga Sarina, har da mami matar Alhaji Sadiq ƙanin mahaifinsa wacce ya zauna a wajenta a Jordan. Da sassarfa ya ƙarasa wajenta ya rungume ta. Hajiya mami, saukar yaushe babu labari. Ka daina yi na na gidana, shi yasa baka ma san na zo ba. Ni ma na canza ɗa, kafa ta kafar Shahid, in ya tafi ya tafi kenan, sai dai ya zo muku da ziyara. Idan kuma ya mana irin taka shi kenan. Hajiya mami, ba ma zan yin ba. Ya faɗi hakan yana sumbatar hannunta. Na yi missing ɗinki sosai fa. Ina abi na, shi bai zo ba? Bai samu zuwa ba, aiki sun masa yawa shi yasa. Na yi farin ciki sosai jin wannan labarin. Buri ya cika, ai ta zama tamu. Bari dai Hajiya mami, an sha fama. To Allah ya sa albarka. Ya ce amin tare da shafa kansa wai irin ya ji kunyar nan. Inda mami ke zaune tana makin wasu takardu ya kalla. Barka da dare Ammi. Barka dai dan mami, sai yanzu ka gani? Dariya musu yayi kana ya zauna kusa da mami. Ammi, zan samu abinci? Matar taka bata dafa maka ba ne? Bata yi ba, wai bata jin daɗi ne. Taɓe baki mami ta yi ta tashi ta fita zuwa kicin ɗin gidan. Amarya ce tsaye akan babbar kular abincin. Kowa ya shigo ita ke zuba masa haɗaɗɗiyar fried rice ce. Mami ta ɗauki ɗaya daga cikin jerin plate ɗin da ke jerar riras a saman babban kicin waya ɗin. Ta ƙarasa gaban kular ta sa babban food spoon za ta ɗiba. Amarya ta riƙe cokalin da hannunta tana hararar mami. Lafiya kuwa malama kika riƙe min hannu? Ke ba ki da ido ne? Kina kallon kowa ya zo ni nake zuba masa. Amma ke za ki saka hannu ki ɗiba daga darar ki ko? Sakar min hannu. Mami ta faɗa a fusace. An ƙi a sakar miki hannun. Koko zaki da ke ni ne? Mami hannunta ɗaya ta sa ta murɗe wa amarya hannu har sai da yayi ƙara. Ta wurga mata plate ɗin a goshinta. Ta sa kai za ta fita a kicin ɗin. Amarya a fusace ta yi maza duk da zugin da hannunta yake yi ta shaƙo wuyan mami tana ihu. Ni zaki daka? Kin san dai ni ba sa'ar ki bace ko? Momi da ke tsaye ƙofar ɗakin ta wanda ya fi kusa da kicin ɗin ita ce ta jiyo ihun amarya. Da sauri ta shiga kicin ɗin don ta ga sanda mami ta shiga kicin ɗin shi yasa ma ta tsaya jiran abin da zai biyo baya. Ta san mami da amarya san ba sa jituwa. Kafin ta shiga mami ta shaƙo wuyan amarya tana huci. Naja ni kika zaga? Yau zan nuna miki ni ba sa'ar ki bace. Mami ta kai wa amarya duka a baki. Nan take bakin ya fashe. Nan fa mutane suka yi kicin ɗin ciki har da Ami da ke ƙoƙarin janye mami daga jikin amarya wacce aka fasa wa baki. Musti kam dariya ma abin ya bashi. Ya fice daga gidan bayan ya karɓi makullin motar Ammi a hannun Shahid. Wani lafiyayyen wajen cin abinci ya je ya cika cikinsa, daga nan ya wuce shagon aski. A gida kuwa cacar baki ake sosai tsakanin mami da amarya har sai da Alhaji Kamal ya tsawatar, sannan amarya ta wuce ɗakinta tana kuka yayin da mami ta wuce ɗakin Ammi tana haɗa kayanta. Ammi da ke tsaye gaban mami cike da damuwa ta ce, yanzu dan Allah Hajiya Binta, idan kika tafi a ina zaki kwana? Ke ba ƴan uwa ne da ke a Kano ba, bare na ce kya je can ki kwana. Dan Allah ki yi haƙuri ki manta da amarya, kin riga da kin san halinta, haka ta yi mana rashin mutuncin na ranar bikin Halima. Ki yi haƙuri Saudat, ba zan kwana a gidan nan ba, idan na zauna komai zai iya faruwa. Gara ko hotel ne na kama, gobe ma haɗu a wurin event. Kin san Allah babu inda zaki je. Bari ki gana kira Alhaji. Da kira Alhaji Kamal da Ammi suka lallaba mami ta zauna a gidan. Daga ɗakin Ammi Alhaji Kamal ɗakin amarya ya shiga, ya yi mata tatas, ya ce idan fitina za ta tada masa a gida ta fita kawai, idan an gama taro sai ta dawo. Amarya tana kuka ta kira Boka Tsito ta gaya masa yadda suka yi da Alhaji Kamal. Ya ce mata ta taho wajensa ta kwana kawai, shi kuma zai mata abin da ko me za ta yi a gidan Alhaji Kamal ba zai sake ce mata komai ba. Nan take kuwa ta ɗauki kayanta kala biyu ta bar gidan ba tare da kowa ya san bata gidan ba. Kai tsaye tasha ta nufa ta hau motar da za ta sada ta da garin da Boka Tsito yake. A kwance ta same shi a 'yar bukkarsa saman wata yaloluwar katifa. Kusa da shi ta zauna fuskar ta fal damuwa. Ya ce, doguwa mai dogon zunubi, ni fa bana son ganin fuskar nan take a damuwa.
In kina damuwar nan ai ba za ki bani nishaɗi ba. Ki saki jikinki kawai kin ji, ni kuma zan miki aikin da Alhaji Kamal zai manta da kowa. Ke kawai zai rinka gani. Tsito, ni yanzu ba wannan ne ya dame ni ba. Yaya za a yi nima na samu na haifi ɗa namiji a gidan Alhaji Kamal? Wata dariya boka Tsita yi tare da fito kana ya ce, mai dogon zunubi, ba za ki ƙara haihuwa ba. Ke a zuri'ar ki kaf ma cikin yaranki babu wanda zai haifi ɗa namiji. Murjana ma na hango ba ta da rabon haihuwa. Sumayya ce dai ke da rabo, ita ma ba nan kusa ba. Matsowa kusa da ita boka yayi ya fara shafa jikinta kamar ba za ta biye masa ba, amma daga baya ta ba da kai bori ya hau. Da sassafe kuwa sai ga kiran Alhaji Kamal yana tambayar ina ta je, gidan duk ya masa duhu, ta daure ta dawo. Ta ce za ta dawo amma ba ranar ba, sai an gama biki kamar yadda ya buƙata. Gaba ɗaya ya burkice mata akan lallai sai ta dawo. Kallon boka ta yi tana jinjina masa. Ta ce, na ƙara yarda da aikin ka bokana. Dariya yayi ce, in dai zaki bani jikinki doguwa, babu abin da ba zan miki ba. Ina mu'amala da mata daban-daban, amma ke ɗin ta musamman ce a wajena. Yau ba zan ga kowa ba, muna nan tare. Sannan sharaɗin aikinmu ba za ki yi wankan tsarki ba ko da kun yi mu'amala da Alhaji Kamal. Sannan kuma ba za ki na sallar asuba da la'asar ba. Sannan duk ranar Juma'a a nan za ki rinka kwana. Ko ni na sa aljani Dundurusu ya kawo ni gidan naki na kwana a can. Boka, wannan abin fa yayi yawa. Ni fa ba gamsar da ni kake yi ba. Kawai dai ina biye maka ne don biyan bukatata. Dakata doguwa, kar ki sake faɗan irin wannan. Kin san adadin matan da suke son kasancewa da ni kuwa? Ke dan kin samu dama shine zaki rashin mutunci. Ki yi min shiru, idan kika sake faɗar haka sai na rushe komai. Zaman duniyar ki sai ya girgiza ki. Ki bi ni a yanda nake kawai, kuma ki yi min abin da nake so. Matso nan. Boka ya kira ta yana zare mata manyan idanuwansa. Jiki na rawa kuwa ta ƙarasa gabansa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.